Mutuwar ɗan uwanmu Sheikh Muhammad Goni Aisami, ɗaya daga cikin masu wa'azi, malamai, ɗan Gashuwa, mutumin kirki, mutum mai jama'a, ya taso daga Kano zai zo Gashuwa. Wannan soja mujirimi ya tare shi don ya rage mai hanya. Ya rage mai hanya garin wannan, ya aka yi, ya aka yi, ya samu sarari, ya fidda bindiga, ya harbe shi. Bayani da nake samu daga 'yan uwansa, da aka harbe shi sai ya fita ya ja gawarsa ya je ya jefa shi cikin gero da ya ɗan girma. Sai ya yi wa wani ɗan uwansa waya, ruɓaɓɓen ma'aikacin hukuma, sai ya zo da irin mota Golf ɗin nan saloon cikin daren kenan, cewa ya yi nasarar kashe wani kuma za a ɗau mota. Da ikon Allah, da motar ta zo suka sauka, ba abin da ba su yi ba, motocin gaba ɗaya suka ƙi tashi, Allah ya hana. Ba dabarar da ba su yi ba cikin dare, motocin suka ƙi tashi. Sai da gari ya waye, ya yi waya, electrician da makaniki suka zo domin su tada motocin guda biyu gaba ɗaya. Ba abin da electrician da makaniki ba su yi ba, motar nan ta ƙi tashi. Wane mutum? Motocin na dukkansu wallahi suka ƙi tashi. Ana cikin wannan, wasu bayin Allah dama wayanda suke ƙauye sun ji harbi, wasu suka zo. Makanikan ba su san da electrician ba su san me yake da akwai ba. Me ya faru? A kaza kaza kaza, sun kira mu ne don mu tada motocin nan. Suka ce wancan jinin fa? Suka ce mu ba mu ga jinin ba ma. Su biyun nan suka bi jinin daga kan kwalta, suka sauka, suka je can wurin geron, sai suka tarar da gawar Sheikh Muhammad Goni Aisami. Ana zuwa, shi ɗayan sai ya kama wannan soja rubabben nan ta baya, ana kokowa, wannan ya zo, wancan ya zo, aka zo aka haɗu. Motocin ƙin tashi suka yi domin Allah ya fallashe su. Irin abin da yake faruwa kenan a arewaci. Ana fidda kuɗi don security, millions, millions, saboda security, kuma kuɗin security ba kirge, ba kirge. Me ake da su? To duk lokacin da kuɗin security ya zo, aka ce ka yi abu kaza da shi ko ku yi abu kaza da shi, wallahi kwabo ɗaya aka yi diverting ɗinsa, kana cikin bala'i ranar tashin kiyama. Dole akwai accountability, akwai shi a gaban Allah, sai an tambaya. Saboda sakaci da ake, shi yasa mabarnata suke cin karensu ba babbaka, su yi abin da suke so, ba mu yi musu magana. Da akwai matakai tsaurara, wallahi ba za a yi wannan abun ba. China, duk da cewa ba dokokin Allah suke bi ba, mutum in yayi sata ba kashe shi suke yi ba? Saboda in kai diverting ɗin kuɗin security ta kowane ɓangare, to duk mutanen da za su mutu ta wannan hanya, wallahi kana da kamasho a kai. Kar ka ga cewa kana da dukiya, ka gina gidaje, ka mallaki komai, ka ci abin da kake so, ka sa suturar da kake so, ka siya gidajen da kake so, amma ƙarshen jin daɗinka shekaru 80. Idan ka yi shekaru 80, ba za ka shiga cikin jama'a ba. In ma ka shiga, an yi ma afuwa, ba a gayyata ka ɗaurin aure ko jana'iza. Shekaru 80 kawai, rayuwa ta ƙare. Ƙarshe kuma mutuwa, kai mutuwa wulaƙanci, ga dukiyar kuma ka je a yi ma hisabi a gaban Allah ranar tashin kiyama. Wannan kisa da aka yi wa Sheikh Muhammad Goni Aisami, da yau a ce ɗan wani babba ne a ƙasar nan aka yi wannan kisa, ko kuma wani wanda yake ba musulmi ba aka yi wannan kisa, ko musulmi a ce ya kashe shi, la samahalla, ba fata nake ba, wallahi irin maganganu da za a yi Allah kaɗai ya sani, da manyan da ƙananan. Amma yanzu shiru kake ji, wayanda ya kamata su yi magana ba sa magana, shiru. To akwai Allah. Da ni mai magana, da ku da kuke aikata wannan ta'asa, da ku masu sauraro na ƙwarai da ba na ƙwarai ba, nan gaba idan aka yi shekaru 100 ko 80, wallahi da ni da ku duk ba ma ban ƙasa, ba ma doron ƙasa. Wannan na kwaso da yawa ne